Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma daga fagen birnin Kannywood, gasar da ake ganin cewa tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Dauda Kahutu Rarara ana tunanin ta yi tsami. Duba da irin yadda suke gasa a daidai lokacin da kowa ya saki sabuwar waƙa, ƙoƙari yake shi ma ya saki wadda za ta maye gurbin wannan waƙa. A kwanakin baya dai Dauda Kahutu Rarara ya fitar da wata sabuwar waƙa wadda take take da laƙabi da "Inda Rabbana Babu Wanda Zai Ƙara Tsorata Ni". Ana cikin haka shi ma Naziru Sarkin Waƙa ya saki wannan waƙar tasa mai taken suna da "Rabo Wanda Yake da Rabo Ko da Shi Ko Babu Baya Fatan Cewa Ya Rasa Wannan Rabo". To ana cikin haka ne ma dai tun a kwanakin baya ake ganin cewa akwai gwabzawa ta neman sarautar waƙa, inda ake tunanin Dauda Kahutu Rarara yana ƙoƙarin maye gurbin Naziru Sarkin Waƙar Sarkin Kano. Ko kuma ya zamto ana mai laƙabi da Sarkin Waƙa, wato Dauda Kahutu Rarara Sarkin Waƙa. Amma dai har yanzu ba mu ji ta bakin wannan mawaƙi ba, wato yana da muradin maye gurbin ko kuma a'a yana nan yana ƙoƙarin maye gurbinsa ta wani fanni da yake ganin cewa a ɓangaren siyasa ma sun raba gari. A tun kwanakin baya dai da ake ganin su yayin da suka yi wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje waƙa wadda take da laƙabi da mai taken Mai Shayi, wadda kuma ya ƙara rerawa Gandujen wanda take da laƙabi da Ɗan Sahu. Tun a wannan lokaci ne dai da Naziru Sarkin Waƙa ya ɓalle daga cikin tafiyar APC ya dawo ɓangaren Kwankwasiyya, har da ya fitar da sabuwar waƙarsa wadda ya yi wa mai girma ɗan takarar gwamna, wato Abba Kabir Yusuf. Tun daga nan dai ake ganin raba gari tsakaninsa da Dauda Kahutu Rarara, inda suke tunanin cewa akwai adawa ko kuma akwai rigima ta siyasa a tsakaninsu. Ana cikin haka ne Dauda Kahutu Rarara ya jagoranci wani gasa wadda idan mutum ya ci na ɗaya za a ba shi mota, na biyu za a ba shi kuɗi, na uku kuma zai samu waya. Tun daga wannan lokaci shi ma Naziru Sarkin Waƙa ya sanya gasa ta Alƙur'ani wadda ya ƙarfafa wa Lawan Ahmad wanda suke gabatar da shirin Izzar So. Wanda ya ce irin nan ya kamata a ce mutum ya ba da gudunmawa, ba ka je wani guri ka rinka kirarin cewa ka yi tallafi ko ka taimaka wa mutane ba. Ya kamata a ce a waƙar fiyayyen halitta an samu wani gwaninta ko kuma wani kyauta da za ka bayar wadda za ta fi kowace kyauta da ka taɓa bayarwa. Wanda ya ce ni ma zan ba da tawa, amma kuma ba za ka gane me zan bayar ba, ka bibiyi waɗanda suka yi gasar Alƙur'anin domin su ya kamata a ce ka ji ta bakinsu idan an ba su ko kuma ka rinƙa gani a wajensu. A lokacin da Dauda Kahutu Rarara bai mayar da martani akan wannan abun ba, saboda yana ganin cewa bai kamata ya yi magana ba ko kuma akwai wani abubuwa da idan ya magana mutane za su yi masa wata fassara. Tun daga lokacin da Naziru Sarkin Waƙa ya gawurci wani sabon fim da yake so ya gabatar da shi a filin Kannywood, wato a Labari Na. Wannan fim Labari Na ya samu karɓuwa a wajen mutane kuma ya yi trending sosai a social media, wanda mutane suke dakon ganin yadda wannan shiri zai ke fitowa a duk mako. Shahararren fim ɗin Labari Na dai ya baiwa mutane mamaki saboda irin yadda aka saki sabon fim a lokaci kaɗan kuma ya samu karɓuwa a gurin al'umma. Tun daga nan kuma shi ma Dauda Kahutu Rarara ya ƙaddara cewa shi ma sai ya yi fim ɗin wanda yake ganin shi ma zai maye gurbin wannan shiri, wato Labari Na, da dalilin shirya dukkanin wani jarumi a Kannywood domin tafiya a gwarza wannan fim. Ana haka suka wallafa sunan fim ɗin da suna Gidan Dambe, wanda aka yi jarumai aƙalla sama da 150 domin su ma su ba da gudunmawarsu a wannan shiri.
A cikin jaruman akwai waɗanda suka haɗa da fitattun jarumai, musamman waɗanda suke da zamani a wannan lokacin, irin su Abale da kuma wani wanda suka ɗauko domin shi ma su ba da gudunmawa a gurin nasa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa daga tashar Hausa.